Bar fushi da Ayan ba. Don gani take yi kamar har yanzu bai bar zaluntar Ihsan ba. A hankali ya fara cewa, "Umma, please, in an yi lunch ki bada a kawo mana." Ya faɗa cikin sanyin murya. "A kawo maka don ka sa Nafisat ta yi feeding ɗinka ko?" Ta faɗa cikin faɗa, don antinmu ta faɗa wa Umma abin da ya faru ranar da ta kai masa abinci. Ɗan dariya Ayan ya sannan ya ce, "No Umma, Ihsan ba ta jin daɗi ne." Da sauri Umma ta ce, "Mai ya same ta?" Ɗan murmushi yana shafa face ɗin Ihsan da ke bacci kamar baby ya ce, "Wai kan take ciwo." "Da gaske?" Umma ta tambaye shi. A hankali ya ce, "A Umma, kin san me?" Ya faɗa cikin murya. Umma girgiza kai ta yi tare da ce, "A'a." A hankali Ayan ya ce, "Umma, amman again," ya faɗa yana rufe fuskar shi. Kamar Umma na zaune gaban shi, duk yadda take jin haushin shi sai da ta ce, "Really?" Da sauri ya ce, "Yes Umma." "Kai, alhamdulillah, alhamdulillah," ta faɗa sannan ta katse wayarta. Ayan ajiye wayar ya sannan ya tallabo fuskar Ihsan yana kallon ta. A hankali ya yi oyin bakinta yana dariya. Buɗe ido ta ta kalle shi, duk da tana jin matsanancin bacci hakan bai hana ta wulla mashi harara ba. Ɗan lips ɗinta na ƙasa ya ciza a hankali. Sannan ya zara bakin shi yana cewa, "Baby, bari mu je mu yi sallah," ya faɗa mata sannan ya miƙe ya riƙe hannunta ya miƙar da ita. Dariya don yadda take lumshe idanuwa. "Har yanzu bacci kike ji ko?" ya tambaye ta yana kai ta bakin ƙofar bathroom. A hankali ta gyaɗa mashi kai sannan ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya part ɗin shi ya koma ya alwala ya fito ya tafi masallaci. Ihsan na idar da sallah ta zauna tana tunanin mafarkin da ta yi. Mafarki ne ta yi shi kamar gaske, dan kamar zahiri haka take ganin mafarkin. Husna ta gani tana ƙoƙarin ƙwace white rose da ke hannunta, kuma she looks very serious a mafarkin. Sauran kaɗan ta ƙwace Ayan ya tada ta daga baccin. Ɗan bakinta ta taɓe tana cewa kawai mafarki ne, kuma mafarki bai zama gaskiya da rana. Ta faɗa wa kanta cikin murya ƙasa-ƙasa. A hankali ta kwanta nan ƙasan tana ƙara cewa, "Me wannan beautiful rose ɗin?" Ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi. Har ta fara lumshe idanuwa Ayan ya dawo daga masallaci. Buɗe ƙofar da ya sa ta buɗe idanuwanta. Ta kalle shi sannan ta mai da su ta lumshe. "You are not sleeping now, sai kin ci abinci," ya faɗa yana ƙarasowa wajenta. Zaunar da ita yayi ta ɗaura fuska. Why are you frowning? Ko na yi wani laifin ne?" ya faɗa yana cire mata hijab ɗin kanta. Banza ta yi da shi. "Please baby, tell me. Idan na yi wani abu ne kike fushi da ni?" ya tambaye ta a hankali. Ƙura mashi ido ta yi tana tunanin sanda zai gane warning ɗinta kan kar ta sake ta yi mishi magana. Sai kuma ta tuna da irin countless marin da ta sha wurin shi. A hankali ta ce, "Why are you nice to me?" Ta tambaye shi. Baki ya buɗe don tambayar ya bashi mamaki. Hannunta ya kama sannan ya ce, "Because you are my wife." Ɗan baki ta taɓe sannan ta ce, "Am I not your wife when you slap me? Ko I'm not your wife when you give me your house rules and regulations? Ni dai ka ƙyale ni because I am obeying your rules." Ta faɗa tana zame hannunta daga nashi. Da sauri ya ƙara kama mata hannun yana cewa, "No more rules." Da sauri ta girgiza mashi kai, "No, ko because I'm a virgin? In haka ne, then you never love me. You just love the virginity." Ta faɗa sounding very serious. Da sauri Ayan ya kneeling gabanta yana cewa, "No, I love you." "No, you don't. If you really love me, da ka faɗa min exactly abin da ke faruwa. Da ka zaunar da ni ka tambaye ni me yasa wani ya nuna maka tsiraici na ina wanka. Amma ba kai hakan ba, sai dai kai ƙoƙarin yi min fyaɗe. Ka kira ni da sunaye kala-kala, amma kuma kake tunanin zan iya yafe maka hakan?" Da sauri ya dafa shoulder ɗinta ta tura hannun shi sannan ta ce, "Ka ƙyale ni." Bai ƙara taɓa ta ba ya ce, "Baby, ki haƙuri. Ni kaina na yi mamakin abin da ya faru da kaina. Sanda nake miki ne ya sa na ruɗe. Amma ina mamaki, please ki yafe min. Na yi mistake da ban yarda da ke ba. Amma don Allah na tambaye ki, please ki yafe min." Ya faɗa har lokacin kneeling yake a gabanta. Ɗan baki ta taɓe ta yi ta kallon shi. Sannan ta ce, "Kawai ka ƙyale ni yanzu. Ina cikin fushi yanzu. Kawai I feel zan iya yi maka abin da ka yi min." Da sauri Ayan ya ce, "In zagin da na yi miki ne ki rama, na yafe. In marin da na yi miki ne still ki rama, wallahi na yafe. Amma don Allah kar ki min wani abu bayan wannan. Kin san we are still have problem at hand. We need to put your head together." Ya faɗa yana ƙara kama hannunta. A hankali ta ƙara zaro hannunta ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni. Ni kuma idanuwa za ka zaro min kamar yadda ka saba, to bismillah." Ta faɗa a taƙaice. "Ok then, zan ƙyale ki amma har sai kin share min wannan hawayen naki." Da sauri ta ce, "Ba zan share ba.
Yanzu ina bin umarninka ne, ta faɗa da gaske with courage. Yanda ta yi maganar ya sa Ayan sakin dariya, amma ganin babu alamar wasa tattare da ita ya sa, "Okay ma'am, anything you say, amma please don't be too harsh on me, ma'am," ya faɗa cikin zolaya. Ihsan ƙara haɗa rai ta Ayan na nan inda ya yi kneeling ta miƙe ta haye kan gado ta rufe kanta da bargo. "Mom, can I stand up now?" ya tambaye ta. "I didn't ask you to kneel," ta amsa mishi a taƙaice. A hankali ya miƙe ya koma bakin gadon ya zauna, jin bata ce ƙala ba ya sa ya ɗan kwanta. Sai cewa ta yi, "Ka bar min ɗakina," ta faɗa tana ƙara dunƙuna kanta cikin blanket. Ba musu ya miƙe ya bar ɗakin tare da ja mata ƙofa. Falo ya koma ya shiga ɗaya daga cikin bedroom ɗinta ya shiga ya kwanciyar shi. Sai wajen ƙarfe 3 aka kawo abinci daga gida. Ɗakin ta ya shiga ya tada ta, amma sai bacci bacci take yi. Murmushi kawai ta yi. Ya shiga bathroom ɗinta ya wanke bakin shi, sannan ya koma falo ya jera abincin kan dining. Ya zauna ya ci ya ƙoshi. Relaxing ya yi har aka fara kiran sallar asar. Sannan ya shiga ɗakin ta, har lokacin tana kwance cikin blanket. Ya yi blanket ɗin ya yi yana cewa, "Mom, it's time for prayer," ya faɗa, sannan ya shiga bathroom ɗinta ya ɗaura alwala ya fito. Har lokacin tana zaune idanuwanta lumshe. "Time is going," ya faɗa yana barin ɗakin. Bayan shi ta bi da harara, sannan ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom. Ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta miƙe ta nufi falo don ji take kamar an yaye mata kayan cikinta saboda yunwa. Tana zuwa falo ta ga mini dining ɗinta shaƙe da food warmers. Da sauri ta ƙarasa ta zauna, ta buɗe ta yi serving kanta ta fara cin abinci. Sai da ta ƙoshi sannan ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta. Bathroom ta shiga ta sake wanka, tana wanka tana kuka abin da ke damunta. Ita har yanzu bata yarda cewa an yi sharing na Davis ɗinta ba. "Who?" kawai take maimaitawa tana durƙushe cikin bathtub. Kuka take kamar babu gobe. "Ya Allah, waye?" ta sake faɗa cikin matsanancin kuka. Ayan na dawowa daga masallaci ya leƙa ta don tabbatar ta yi sallah. Yana ganin gadon wayam ya sa ya koma part ɗin shi ya sakar wa kanshi ruwan ɗumi. After 15 minutes ya fito ɗaure da towel. Mai ya shafa sannan ya fesa naked skin ɗin shi turare, don ya san ba mata kawai suke gayu ba ko fesa turare don burge maza ba. Su ma mazan suna gayu don su burge matayensu. Sai da ya gama wankan turare sannan ya buɗe wardrobe ɗin shi ya ɗauko wasu new jeans da bai taɓa sakawa ba ya saka tare da polo shirt blue in colour. Gaban mirror ya koma ya ɗauki powder da ke kan mirror ya zuba a hannun shi ya shafa a fuska kamar mace. Imagine a black guy with a little bit of white powder on his face. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, sai da ya tsaya ya kalli kanshi gaban mirror sosai yana shafa well groomed beard ɗin shi yana murmushi. Sai bayan sallar asar adaidaitan da take ɗauke da Husna ta iso ƙofar gidansu. Tun suka taho take kuka har mai adaidaita yake tambayar ta lafiya, amma ko kallon shi bata yi ba. Ta ci gaba da kuka don ita kaɗai ta san abin da take ji. Har yanzu mamaki take how come she agreed to her own destruction so easily. A hankali ta fiddo ƙafanta ɗaya, sai ji take yi kamar za a cire mata cinya. Da ƙyar ta ƙara fiddo ɗaya ta buɗe bag ɗinta ta ba mai adaidaitan wanke. Bata tsaya amsar canjin ba ta juya za ta shiga ciki. Mai adaidaitan ya tsaya kallon bayan siket ɗinta da ke jiƙe da jini. Husna tsayawa ta yi ta kasa tafiya saboda yadda take jin kumburin gabanta har laps. Hannuwanta ta fara yarfawa tana ƙara fashewa da kuka. "Sannu," ya ce mata, sannan ya ja adaidaitarsa ya bar wajen. Da ƙyar Husna ta iya kaiwa bakin gate ɗinsa ta tura ƙaramin ƙofar ta shiga. Ta faɗi nan ƙasa tana kuka kamar wacce aka yi wa albishir da mutuwa. Daman wannan plan ɗin don ta san babu yanda za a yi ta ɓoye wannan matsalar. Mai gadi ya ganta ta taho yana ihu ya ce, "Subhanallahi," da ƙarfi wanda ya sa Mami da Lil Sis ɗin Husna fitowa da gudu. Hakan ganin Husna kwance ƙasa ya sa sakin ihu. Husna kan rufe ido ta yi ta dinga kuka tana cewa, "Mami, mami." Da gudu Mami ta ƙaraso wajenta ta riƙe ta tare da cewa, "What?" kawai ta iya faɗa saboda tashin hankali. A hankali Husna ta nuna wa Mami gabanta. Idanuwa Mami ta zaro tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ke?" ta faɗa cikin tension. "Raping ɗina aka yi." Bata ida ba Mami ta daka tsalle ta faɗi ƙasa ta fara kuka. Shi ma mai gadi kuka yake, sai sis ɗinta. Dukkansu kuka kamar gidan mutuwa. Da sauri Mami ta miƙe ta ce, "Ina kika je? Ina aka yi miki fyaɗe?" Ta tambaye ta tana kuka. Cikin kuka ta fara cewa, "Taxi na hau, to ban ƙara sanin halin da nake ciki ba sai yanzu na ganni ƙofar gida." Ta faɗa tana shashsheka. Mami miƙar da ita ta ga bayan siket ɗinta wet da jini. Wani irin ƙara ta ƙara saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Waye ya cuce ni? Na shiga uku, na lalace. Mami ta faɗa cikin kuka sosai. A haka ta kama hannun Husna suka shiga cikin gida. Ita kam Husna ɗan ajiyar zuciya ta saki da Mami bata zargi komai ba. Dad ɗinta Mami ta kira ta shaida mashi halin da ake ciki. Shi ma dakta ta kira ya zo gidan don bai gari. Drugs ya rubuta mata, sannan ya shaida a dinga sa ta a ruwan zafi. Mami dai cewa ta kar a faɗa wa kowa wannan abin kunyar. So ya zama family secret. Husna dai jibi take jira ta amso abin da za ta yi maganin Ayan da shi. Ayan part ɗin Ihsan ya koma, ya ga har lokacin ba ta cikin ɗakin. Bakin gadonta ya zauna yana jiran fitowarta daga bathroom. Kawai sai ya ji kukanta. Da sauri ya buɗe ya shiga, gani ya tana durƙushe cikin bathtub tana kuka kamar babu gobe. Da sauri ya ƙarasa ya zauna daga bakin yana cewa, "Precious, lafiya?" Sai lokacin ta san da akwai mutum wurin. Daga kanta ta wulla mishi harara tana cewa, "Get out." Banza da ita ya dafa waist and naked shoulder ɗinta. Da sauri ta buge mishi hannu tana cewa, "Stop it, get out. No, you stop it." Ya daka mata tsawa. Nan take ta rufe fuskarta da tafin hannunta biyu ta ci gaba da kuka. "Me ya matsalar ki?" Banza ta da shi ta fara cewa, "Ba zan yafe ba. Ba zan taɓa yafewa ba wanda ya yi disgracing ɗina. Ba zan taɓa yafewa ba. Allah ka saka min. Allah ka saka min. An cuce ni, Allah ka tozarta duk wanda ya tozarta ni. Allah ka saka min," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ayan sai shafa kanta yake yi a hankali, sai da ta kai aya sannan ya ce, "Amin, amin, Allah zai amshi addu'arki. Allah yana amsar addu'an wanda aka zalunta. We will keep praying until Allah reveals who's behind this. Ki yi haƙuri, ki bar kukan nan haka nan please," ya faɗa mata a hankali. Hannun shi da ke cikin gashin kanta ta ture tana cewa, "To ka fita, only if you stop crying," ya faɗa mata. Shiru ta yi. "Good girl. Oya, yi sauri ki fito, I'm waiting for you," ya faɗa ya kissing kanta da ke cikin cinyarta sannan ya fita. Ya koma ya buɗe wardrobe ɗinta ya fiddo mata gown ya ajiye mata, sannan ya koma falo. Tana fitowa ta zauna gaban mirror tana kallon swelling eyes ɗinta. Har lokacin bata bar cewa "Allah ka saka min" ba. Tana magana ɗaya har ta shafa mai, ta kalli kayan da ya ajiye mata ta taɓa baki, sannan ta buɗe wardrobe ta ɗauko wani riga da skirt na material ta saka. Ta fito da ɗan kwali ba ɗan kwali a kanta. Ayan na zaune falon ta ta wuce kamar ba kowa. Bayan ta ya bi da kallo har ta fice main falo. Murmushi ya saki ya bi bayan ta. Kicin ta shiga da ta ga tana tunanin abin da za ta haɗa wa kanta. Tana cikin tunanin Ayan ya shigo kicin ɗin. "Thinking of what you will use for dinner?" ya tambaye ta. Banza ta da shi har lokacin waist ɗinta ya kama. Da sauri ta ƙoƙarin ture shi, amma kamar ba mutum take turewa ba. Nuna shi ta da yatsa tana cewa.
Ya tambaye ta. Banza ta da shi har lokacin waist ɗinta ya kama. Da sauri ta yi ƙoƙarin ture shi, amma kamar ba mutum take turewa ba. Nuna shi ta da yatsa tana cewa, "Ka rabu da ni." Kama yatsan ya cikin bakin shi ya fara tsotsa kamar lollipop. Ƙoƙarin zame hannun ta ya ƙara kamawa gam. Dan kan shi ya saki hannunta yana murmushi. "Kin san baby, we shall go out. Mu je mu ci abinci yanzu a restaurant," ya faɗa yana shafa waist ɗinta a hankali. Ita dai ɗaura fuska ta bata ce ƙala ba. "Please baby, mu je," ya faɗa bakin shi saitin wuyanta. Ɗan ture shi ta yi ƙoƙarin yi saboda yadda turaren shi ke son maida ta wata iri, amma ko gizo. "Baby," ita dai tana tsaye kamar doll, ba ta motsi balle ta yi komai. A hankali yake shafa waist ɗinta zuwa bayanta, kawai sai ta tsinci kanta da lumshe idanuwa. Wuyanta ya dinga kissing zuwa wajen bakinta, amma sai ta kau da kanta gefe ɗaya. "Please baby," ya faɗa mata cikin muryar shi. Idanuwa ta zaro da sauri ta girgiza kanta tana cewa, "Ni dai ka daina." Dariya ya ce, "Kina so in daina?" Ya tambaye ta yana biting shoulder ɗinta a hankali. "Eh, ka daina," ta faɗa muryar tana rawa. "Ok, zan daina, amma sai kin yi min kiss," ya faɗa sounding very commanding. Ihsan ƙara kau da kanta gefe ta ya ƙara maido face ɗinta saitin fuskar shi. Limshe idanuwa ta ya fara lashe lips ɗinta yana cewa, "Ki buɗe idanuwanki ki yi mana kiss, ko kuma yanzun nan in kai ki ƙasa," ya faɗa yana yi mata magana cikin raɗa. Turo baki ta ya kama bakinta ya fara kissing ɗinta a hankali. Ihsan ji ta yi ƙafar ta bai ɗaukar ta. Ƙoƙarin ture shi take amma a banza. Ganin tana son sulluɓe mashi yasa ya ɗaga ta ya dire ta akan kitchen counter. Ya ci gaba da abin da yake da bakinta. Zip ɗin rigarta ya fara ƙoƙarin zugewa. Da sauri ta kama mishi hannu duk da bata da bakin magana. A hankali ya zage zip ɗinta ya fara shafa bayanta. Ganin ya maido hannun shi kan ƙirjinta ya sa ta gane he's serious. Da sauri ta ture shi daga inda yake tsaye ya ɗanyi baya. Hakan ya bata damar mai da numfashinta ta fara cewa, "Me ne kake Haka. Ta faɗa ba ta iya kallon shi directly. Dariya ya ƙara nufo ta, "Haƙƙina za ki bani." Na faɗa babu wasa. Turo baki ta za ta fara kuka, ya ƙara fashewa da dariya. Me? Ai kin san ya rataya wuyanki yanzu, dole ki dinga kwantar min da hankali duk sanda nake buƙata. Ya faɗa yana ƙara kama waist ɗinta daga inda take zaune. Fashewa ta yi da kukan gaske tana ta, "Yanzu bayan duk abin da ka yi min jiya, saboda ba so na kake ba shine kake ƙara requesting wani. Yanzu na san you never love me. Kawai jikina kake so." Ayan ƙura ma sweet lips ɗinta ido yana kallon yadda take hawaye. Sai ya saki murmushi tare da tallabo face ɗinta ya fara cewa, "Son kenan. In ba dan ina son ki kuma ina tausaya maki ba, ai da yanzu na wuce round biyar. Amma da yake ni adali ne, gashi ina bin ki a hankali." Goge mata hawaye sannan ya ci gaba da cewa, "Kar ki damu. Zan bar ki ki ƙara warkewa zuwa gobe, amma fa in kin yarda mu je yawo, daga nan mu ci abinci kafin mu dawo, kin yarda?" Ya tambaye ta. Daga manyan idanuwanta ta ta harare shi sannan ta gyaɗa mashi kai. "Good, yanzu ki koma ciki ki tsantsara kwalliya ki same ni." Ya faɗa yana dire ta ƙasa. A hankali ta taka za ta bar kicin ɗin, Ayan ya bi bayan ta ya falla a bamban ɗinta slap yana dariya tare da cewa, "My very own ass." Ihsan kan haushi kamar ta mutu, amma ba ta da bakin magana. Haka ta shiga ciki ta gyara fuska ɗinta, ta yi light makeup, ta ɗaura ɗan kwalin material da ta saka, sai ta ɗauki belt ɗan ƙarami ta yaba, sannan ta ɗauki wayar ta ta fito. Yana ganin ta ya saki baki ya taho ya ɗauke ta in a bridal style, suka fita zuwa wajen motar shi. Haka suka dinga yawo sai bayan sallar isha'i suka dawo gida, inda da ƙyar Ihsan ta sha hannun Ayan dan ba ƙaramin headache ya bata ba. Ganin in ya zauna nan yana iya ƙara forcing ɗinta ya sa ya koma ɗakin shi, amma ƙarfe 1:20 ya koma part ɗinta ya tada ta kanta ta yi sallar dare. Da yake Ihsan bata saba ba sai ta ji wahalar tashin, amma sai ya tuna mata ta tashi ta kai kukanta ga Allah kan matsalolinta. Husna kan ba ƙaramin wahala ta sha kafin a gama gasa ta ba. Mami kam ta yi kuka har ta gode wa Allah, babu abin da take cewa sai Allah ya isa. Throughout ranar Husna bata ci abinci ba saboda yadda ta wahala, amma duk halin da take ciki ji take kamar ta jawo jibi don ta koma ta amso maganin. Washe gari su Ayan ba su tashi da wuri ba saboda sai bayan sallar fajr suka kwanta. Ihsan ce ta tashi wajen ƙarfe 10:15. Da ƙyar ta ƙwace kanta daga jikin Ayan ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ɗaure da towel. Da sauri ta shafa mai ta saka riga da wando, Indian dress, ta shiga kicin. Plantain ɗaya ta ɗauka ta yi peeling ta yanka ta, ta ɗan sa salt ta ijiye sannan ta kunna gas. Frying pan ta ɗora ta zuba mai ta ƙara kunna ɗayan ta ɗora ruwan zafi. A taƙaice wajen minti 15 ta haɗa wa kanta plantain da ƙwai sai tea mai kayan yaji. Tana ijiyewa kan dining Ayan ya fito ɗaure da towel daga part ɗinta. Da ganin shi ka san wanka yayi. Yana ganin Ihsan kan dining ya saki murmushi yana zuwa inda take zaune. Kallon plates ɗaya da cup ɗaya da ke gabanta yayi ya kalle ta. Ya ga ko ɗaga kai bata yi ba balle ta gaida shi. "Precious, can you greet?" Ya tambaye ta yana zama kan kujerar da ke kusa da ita. "Good morning," kawai ta faɗa tana kai cup bakinta. Bai amsa ba ya tsaya yana kallon ta, shi har yanzu he can't believe wai tana fushi da shi bayan duk explanation ɗin da ya yi mata, kuma ya san ya nemi yafiyarta amma still har yanzu tana fushi da shi. "Babu, ina break ɗina?" Ya tambaye ta yana ɗaukar cup ɗin tea da ta ijiye. Ko kallon shi bata yi ba ta ɗauki plantain ɗaya haɗe da ƙwai ta kai bakinta. Cikin ƙasaita ta yi chewing ta hiɗiye. Shi ma Ayan ɗaukar ɗaya ya kai bakin shi ya ga Ihsan ta haɗare. "Precious, wai baki breakfast da ni ba?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. Dan taɓa baki ta sannan ta ce, "Ka ce kar in yi abinci da kai kuma baka faɗa min in fara yi da kai ba." Ta faɗa tana kurɓar tea a hankali kamar ba ta so. Murmushin ƙarfin hali yayi sannan ya ce, "Yanzu Precious har yanzu ba a wuce wurin nan ba. Na faɗa maki no more rules. Sai ka zaunar da ni ka faɗa min ka warware rules ɗin tare da listing rules ɗin kamar yadda ka zaunar da ni ka kafa min rules ɗin." Ta faɗa a taƙaice. A yanzu ma yana kallon ta kuma kallon mamaki, dan tamkar ba ita ke maganar ba. Murmushi ya sannan ya ce, "Ok, daga yanzu babu wata doka a gidan nan, ni da ke za mu zauna kamar mata da miji yanda suke zaune," ya faɗa a hankali. "Ai ba haka ka faɗa min lokacin da ka kafa dokan ba. You listed the rules and now I want you to list them again." Ta faɗa tana cin abincinta kamar ba ita ke maganar ba. "Ok, na ɗaya, ki dinga yi min magana at any time. Na biyu, ki yi abinci da ni, ko me kika ci ni ma zan ci. Na uku, ko me kike buƙata ki tambaye ni directly ba ki rubuta min ba. Na huɗu, duk inda zaki muddin bai haramta ba na yafe maki ki je. Na biyar, na amince zaki ci gaba da karatunki. Na shida, Still stand saboda dole ki gyara part ɗina. So I think that us, are we good? Banza ta da shi ta ci gaba da cin abincinta. Yanzu za ki yi min breakfast ɗin? Ya tambaye ta kamar wani ƙaramin yaro. Murmushin gefen baki Ihsan ta saki. Kana ta ce, "Ai sai dai ka tari lunch kuma saboda you broke the rule after breakfast." Dariya kawai Ayan ya miƙe don ko kaɗan bata bashi haushi ba, musamman in ya tuna irin abin da ya yi mata lokacin da ya kawo ta gidan nan. Har yau bai bar gode wa Allah ba da bai bar shi ya aikata wannan abin da ya yi niyya ba. Yana ɗaure da towel ya shiga kicin, shi ma ya yi peeling plantain ya soya, sannan ya yi tea, amma nashi tea bai yi mashi daɗi kamar na Ihsan ba, 'cause ita ta sa kayan ƙamshi. Tana gama ta gyara wajen ta koma ɗakinta, ta zauna tana danne-danne a waya. Shi ma Ayan bayan ya gama ya shiga part ɗin shi, ya saka kaya ya fito ya same ta part ɗinta ya zauna gefen ta sannan ya ce, "Kina son zuwa gida?" Ai kam da sauri ta gyaɗa kai kamar a gama lizard. Dariya ya yi, "Okay, ki shirya in kai ki, amma I want you to promise me one thing," ya faɗa yana kama hannunta. Ƙura mashi ido ta yi tana sauraron abin da zai faɗa mata. "Promise me ba za ki faɗa min ko wata ko wani abin da ya faru tsakanina da ke ba." Da sauri ta ce, "Kamar me?" "Kamar your nude pics da sauransu." Ihsan shiru ta yi don ita babban abin da yasa take son zuwa gida shine don ta faɗa mom da dad abin da aka yi mata. Amma kamar ya gane sai ya kafa mata doka. "Please let me tell them, ko Allah zai sa su taya ni da addu'a." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "No, there is no need. Kawai mu ci gaba da addu'a is okay. Please just promise me ba za ki faɗa masa ba." Shiru ta yi sannan ta ce, "Alright, I promise," ta faɗa ba don taso ba. "Good wife, yanzu ki shirya." Bai ida ba ta miƙe ta shige bedroom ɗinta. Bayan minti 20 sai ga ta ta fito tana glowing cikin shadda da ta saka. Murmushin jin daɗi ya miƙe ya miƙa mata hannu. Ba musu ta saka hannunta cikin nashi. Rungume ta yi ya haɗa bakin shi da nata ya fara kissing ɗinta. Ganin yana neman zuge mata zip ɗin riga ya sa ta fara ƙoƙarin kuka. Yana dariya ya kama hannunta suka fita daga cikin falon. Gaban mota ya buɗe mata ta shiga sannan ya shiga suka bar gidan. Suna kan hanya ya kalle ta, "Baby, ina za ki fara zuwa?" Shiru ta yi sannan ta ce, "Duk inda ka ce." Murmushi ya saboda yanda ya ji daɗin maganar ta. "To zan ijiye ki gidanku amma da ƙarfe 2 dot ki tafi gidanmu. A nan zan zo ɗaukar ki. Is that okay?" Kai ta gyaɗa mishi. Yana cikin tuƙi can kusa da wani supermarket ya tsaya ya umarce ta da ta bi shi. Babu musu ta bi shi, shopping ya cike da leda biyu suka dawo cikin mota. "Ki kai ɗaya gidanku, ɗaya kuma ki kai wa Ummu," ya faɗa yana tada motar. Murmushi kawai ta saki sannan ta ce, "Na gode." Sai around 12 suka iso gidansu Ihsan. Parking ya suka shiga tare da gaida mom cikin girmamawa, ta amsa cikin jin daɗi. Dan ba ƙaramin farin ciki ta da ta ga Ihsan ta canza ba. Nan falo ya bar ta ya fito, mom ta tura Ihsan
da ta raka shi. Ban kwana suka yi ya tafi gidansu ya gaida Umma. Umma sai zagin shi take tana cewa, "Shege, ga auren da baka so nan an yi maka kuma har ka fara ajiye kumatu." Ayan dai dariya kawai yake yi. Ya faɗa mata Ihsan za ta zo, shi kuma zai wuce hospital. Umma ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ji an ce daughter za ta zo. Daman she have something special for her. Har bakin mota Umma ta rako shi ya shiga ya tafi yana ta murna. Husna ce zaune ta rafka uban tagumi tana tunanin irin dabarar da za ta yi wa Mami ta bar ta ta fita gobe don amso maganin. A hankali ta miƙe daga kan gado tana takawa a hankali ta fito ta tar da Mami a falo zaune. Da gani tunanin halin da Husna ke ciki kawai take. Tana mamakin dalilin da ya sa ba ta da maneman aurenta, sannan kuma ga rashin virginity ɗinta. Ajiyar zuciya Mami ta sauke tana kallon Husna ta fito a hankali ta zauna kusa da Mami. "What, Mami?" ta tambaye ta a hankali. Husna kan sadda kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Mami, ina tunanin yadda zan iya zuwa rubuta test gobe a school," ta faɗa cikin sanyin murya. Da sauri Mami ta ce, "But you must be very stupid. Test ko na shiga aljanna ne ai sai haka. A haka kike son zuwa makarantar da yake baki da kunya baki da hankali?" Husna fashewa ta yi da kuka tana cewa, "To Mami, ya zan yi da rayuwata? Ba ni da miji, ba ni da virginity, sannan certificate da nake ƙoƙarin amsa ma yanzu zai lalace min." Ta ƙarasa maganar ta cikin matsanancin kuka. Kawai sai Mami ta rungume ta suka dinga kuka kamar gidan mutuwa. "Mami, don Allah ko direba ne ya kai ni ya maido ni. Yanzu na fara samun sauƙi," ta faɗa tana rungume da Mami. Kawai response ɗin Mami kawai take son ji don yanzu tamkar her life depend on it take ji. Mami patting bayanta ta dinga yi tana cewa, "Are you sure kina iya zuwa?" Da sauri ta gyaɗa mata kai. "Mami, zan yi managing. Ba na son in ƙara shekara ɗaya saboda carry over," ta faɗa cikin kuka. "Okay then, amma ki ƙara dagewa da shiga ruwan kafin goben." "Okay Mami," ta faɗa tana miƙewa. Ɗakin ta ta koma tana ƙoƙarin daidaita tafiyarta. Allah Allah kawai take garin Allah ya waye. Ya waye ta je ta karɓo maganinta.
Mom kam ɗakinta ta kai Ihsan bayan ta faɗa mai aiki ta haɗa mata lunch mai rai da lafiya. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kar ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share a like, mun gode sosai.